بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 24 ga watan biyu, shekara ta 1437 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 4 ga watan 12, shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Muna darasi na 45, darasi na 45 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'il Muhammadiyya. Yau za mu tashi a babi na 44, babu ma ja'a fi qira'ati Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama, babin da zo yake magana akan karatun Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Babin da yake magana akan karatun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan an ce karatu, ana nufin yadda yake ƙira'arsa ta Ƙur'ani, yadda yake ƙira'arsa ta Alƙur'ani, kamar yadda ya faɗa kuma ya kawo hadisi na Qutaiba, shine malamin Imam Tirmidhi a nan. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن أبي مليكة عن يعلى بن مملك أنه سأل أم سلمة رضي الله عنها عن قراءة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا هي تنعت قراءة مفسرة حرفا حرفا. حديث أبو داود da Nasa'i da Tirmizi. Ummu Salama mata ce cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. An tambaye ta ne shin ya Annabi yake karatu sallallahu alaihi wasallama, sai ta ba da amsa cewa Annabi yana yin karatu da sauti mai kyau. Kenan ana buƙatar za a karanta Ƙur'ani a yi sauti mai kyau, kuma sautin da wani zai ji ya ji daɗi, ya sa masa karsashi da shauƙin kuma sha'awar ya ji ƙur'anin. Karatun ya zama ƙira'a ce wadiha, dalla dalla, filla filla. Kada a yi yadda mai saurari zai ji ma ya gaji da saurara, ya ji abin ya ishe shi. Karatu ne wanda yake a hankali, ba ana yi da sauri sauri ba. Karatun Annabi karatu ne wanda mai saurare zai iya bambance tsakanin harufa, da harafin da aka faɗa zai iya ji ya fahimta ya gane. Yana kula da makharijul huruf da sauransu. Tartili sosai, wanda shine afdal maratibul qira'a. To ta faɗi wannan dan ta koya mana mu ma haka ya kamata mu yi. Duk wanda zai karanta Qur'ani ya ƙoƙarin ya kyautata shi, kar ya karanta Qur'ani kamar yadda ake karanta jarida ko kuma kamar yadda ake karanta labari a littafi. Ana karanta shi da tsari da nagama da sauti, sannan kuma a yi a hankali cikin natsuwa, tunda magana Allah ce. A lokacin da ake karantawa a rinka ji a rai cewa wato magana Ubangiji ne ake karantawa, a rinka jin girman a zuciya. Wanda yake karatun Qur'ani yana jin wannan to ya fi tasirantuwa da shi. Amma wanda yake karanta shi a matsayin al'ada, yanda ya ji ake karantawa, yana karantawa ne don ya sauke nauyi kawai ya gama, to bai zai masa tasiri ba, ballantana ya yi wa waninsa tasiri. Karatun da ake na gaggawa far don ai a gama, ba tare da lura da ƙa'idoji na tajwidi da ƙa'idoji na ƙira'a da fitar da harufa daga mafitarsu ba, Wannan karatu ya saba wa sunna, kuma ba haka annabi ya ce ai ba. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير بن حازم قال حدثنا أبي عن قتادة قال قلت لأنس بن مالك رضي الله عنه كيف كانت قراءة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال مدا. An tambayi Anas ɗan Malik a matsayinsa na sahabi da yake kusa da annabi, kullum yana tare da shi, yaron gidan shi ne Anas, yaron gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yaya karatun manzon Allah yake? Yace karatun annabi maddan. Idan an ce maddan, wato yana jan karatun. Hadisin Tirmizi ne da Nasa'i da Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari da Nasa'i da Tirmizi. Mana yana jan karatun, ba karatu ne da yake far yanzu yanzu an yi an gama ba, kamar yadda Anas ɗan Malik ya sifanta mana kenan. Annabi yana ba da kowane harafi hakkin shi, yana karanta bil maddi, amma baya jan inda ba a da buƙata a ja. Shi karatun Qur'ani akwai inda ake ja, akwai inda ba a ja. To kada da neman yin a ja din ayi a hankali kuma a zo a yi barna. Inda ba buƙatar madda baya ja. Yanzu misalin alhamdulillahi rabbil alamin, kaga alamin wurin da ake buƙatar madda a wannan maddul asl harka biyu, alamin wannan maddul arid lisukun, to wannan su ne ake ɗan ja. To kawai mutum ya zo don ƙoƙarin ya kyautata sai ce alhamdulillah, kaga al ba a ja a nan, ham ba a ja a nan, ko ce lillahi, lil ba a yi. So kenan ana jan madda ne a inda ake ja. Shi yasa aka ce shi Qur'ani ana ɗaukansa bi talaqqi, malami ya gaya maka kai, ba waƙa ba ne. Ita waƙa ne duk inda ga dama harafi zaka kwantar da shi, amma shi Qur'ani ba za ka kwantar da shi inda ga dama ba, sai dai kwantar da kai. An gane ko? Saboda Allah ya sauwaƙe lalacewanmu malam ta kai, Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Wasu daga cikinmu, ƙabilu daga cikinmu, akwai waɗanda su ɗauki ƙur'ani suna karantawa ana kiɗa da shi. Ƙwarai kuwa, a yi taro a zo wani ya zo yana karanta ƙur'ani ana kaɗa ganga da shi. So yadda gangan nan ta kwanta haka za a kwantar da karatun nan. Daga cikinmu akwai masu irin wannan muguwar ɗabi'a. To ba daidai ba ne, kuma iya haramci kenan a ce magana Allah ka haɗa ta da kiɗa, kana kaɗa ganga kana ƙur'ani, kuma ƙur'ani shi zai bi gangar. A'udhu billah, Allah kiyaye mu. To wannan kenan. Daman huruful mad ɗin yana da kyau mu san su ai. Harufan da ake musu madda gaba ɗaya, ko dai wau ko alif ko ya, in suna tare da wasunsu, ba wai su kaɗai ɗinsu ba. Wannan suna ke ce da su huruful maddi. Duk inda kuma za a ja madda to akwai dai a cikin waɗannan, kamar yadda malaman tajwidi suka faɗa. Mafi ƙarancin madda a ƙur'ani harka biyu. Me harka biyu? Kamar kai haka, naɗe hannu ɗaya biyu, motsi ɗaya biyu. Mafi tsawon madda a cikin ƙur'ani harka shida, ɗaya biyu uku huɗu biyar shida, ɗaya biyu uku huɗu biyar shida. Duk maddar da zaka ja kar ta wuce wannan. Kowane irin karatu ma zaka yi a tartil ɗin karatu na ƙur'ani, tartil mafi jan madda da zaka yi madda shi harka shida shine aksar yani almad. To mu kula da shi. Akwai inda ake jan biyu kawai, ba a jan shidan. Akwai inda ana yin huɗu huɗu biyar haka. Akwai inda ake shida cikakkiya. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا يحيى بن سعيد الأموي عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقطع قراءته يقول: الحمد لله رب العالمين، ثم يقف، ثم يقول: الرحمن الرحيم، ثم يقف، وكان يقرأ مالك يوم الدين. رواه أبو داود والترمذي. Wannan hadisin Imamu Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaito. Shi ma dai Ummu Salama take gaya mana, annabi in ya zo karatu yana yayyanke karatun shi, yayyankewa, yana tsayawa a duk wurin tsayawa. Cikin karatun Ƙur'ani akwai alamomi da malaman Ƙur'ani suka yi na tsayawa. Akwai wuri na tsayawa dole, akwai wanda an so a tsaya, akwai wanda kuma haramun ne a tsaya a wurin, akwai wanda mustahabbi ne a tsaya a wurin. Duka idan ka buɗe ƙur'aninka, ko dai a shafin farko ko na ƙarshe can bayan faris ko kafin faris, suna kawo alamatul waqfi fil Qur'anil Karim. Da mun zo da abin nan allo ko kuma nan gaban mun zo insha Allah sai mu yi kowanne sai a rubuta shi. Wannan yana nufin kaza in ka gan shi a Qur'ani, wannan yana nufin kaza, tsayawa dole ko kuma tsayawa an so a tsaya. To annabi idan ya zo yana jan karatunsa, duk ƙarshen aya yana tsayawa, baya haɗe aya da aya galibin karatun shi. Misali sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya tsaya. Ar-rahmanir rahim, sai dan shiru. Maliki yawmiddin, kaga dai yana tsaya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana ja sannan yana tsayawa. Amma baya zuwa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wai rinka tsayawa inda numfashin sai tsaye da shi, baya haka. Duk da cewa haka din ba haramun ba ne, wataƙila akwai wani yanayi da zai iya sa mutum ya, amma in dai karatun annabi ne, to duk aya in ya zo yana ba ta hakinta, ya karanta ta, ya tsaya a kanta dalla dalla. Masu riwaya suka ce karatun manzon Allah fa kana so ma ka rubuta, za ka yi rubucewa. Kai ba karatun shi ba, maganganunsa da yake yi galiban yana maimaita magana. In ya faɗa sai ya faɗa ya maimaita, musamman wuri mai muhimmanci sai ya faɗa ya maimaita. To mai rubutu zai iya rubutawa, ba ka da matsalar cewa maimaita mun ko me kace ban ji ba, shi komai nasa dalla dalla yake. So wannan sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a sallah idan yana yin karatu yana ainihin bi a hankali a hankali. Shi sa an ruwaito sahabbai da yawa sun haddace ayoyi ko surori da yawa na Qur'ani daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai tare da sun je sun buɗe Qur'ani sun zauna dirshan sun haddace ba. Kamar ya tsabar yawan ji kuma tsabar yana yi a hankali. An haddace suratul Tur, kuruba wa tur wa kitabin mastur, wannan sura din da tsawonta, amma akwai sabon da suka ce daga bakin annabi suka haddace ta, ba wai su buɗe Qur'ani su, saboda tsabar yana yi a hankali kuma yana yawan karanta ta. Qaf, an haddace suratu Qaf daga bakin manzon Allah akan mumbarinsa, saboda tsabar yana yawan yin huɗuba da Qaf akan mumbarin shi, yana yawan huɗuba da wannan Qaf din kan mumbarinsa. Sahabbai sai suka haddace. So karatu na sunna shine a yi abun a cikin nutsuwa, a hankali, da sauti mai daɗi da zai ba da sha'awa. Akwai waɗanda suke yin karatu saboda tsabar wai ƙur'anin ma sai an mai da shi gargajiya dole dole, wai wannan wai shine wai gargajiyar wai. Kaga mutum yana karatu kamar zai tashi sama, babu nutsuwa, ya taɓarna a ciki, wurin da babu ja ya ja, wurin da bai kamata a tsaya ba ya tsaya. Wannan ba daidai ba ne. Gargajiya bata ce a zo kuma a ta ƙa'ida ba.
An yi lokacin da ma ana faɗa da mutane wai in ka ce za ka yi karatu da tajwidi, za ka bi ƙa'ida, sai a ce wai ka zo da wai sabon addini, wai sabon addini wai ka zo da shi. Ha kawai mutane da gangan sai suke su bi ƙa'ida. Akwai masallatan da ko sallah ake yi haka yake liman ɗin, haka yake karatu far babu wata nutsuwa. Shi kansa wallahi baya jin daɗin abin da yake, ballantana ya ji yadda wani daɗi. To Allah ya samu gyara. Amfanin karatu jama'a, mun ji to mu yi ƙoƙari mu kyautata. Kina annabi yana tsayawa a ƙarshen kowace aya, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Tsayawa a ƙarshen kowace aya, malamai suka ce sunna ne, sunna ne tsayawa a ƙarshen kowace aya, an so ai haka. Kuma shine zai taimaka mai sauraron ka yi iya yin abin da ake ce da shi tadabbur. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن معاوية بن صالح عن عبد الله بن أبي قيس قال: سألت عائشة عن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم، أكان يسر بالقراءة أم يجهر؟ قالت: كل ذلك كان يفعل، قد كان ربما أسر وربما جهر. فقلت: الحمد لله الذي جعل في الأمر سعة. حديث أبو داود da Nasa'i da Tirmizi, kuma hadisi ne sahihi. Yanzu kuma Nana Aisha aka tambaya akan karatun Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin Annabi yana yin karatunsa ne a sirru ko yana bayyanawa? Sai ta ce: kullu zalika qad kana yaf'alu, duka yana aikatawa, wani lokacin ya sirranta, wani lokacin ya bayyana. Rubbama asarra wa rubbama jahara, sau da yawa yakan sirranta karatun shi, wani lokacin kuma ya bayyana. Kamar yaya? A sallar dare ake nufi. A sallar dare wani lokacin Annabi yana sirrantawa, wani lokacin kuma yana me? Yana bayyanawa. Kenan kana da dama qiyamul laili ko kai a sirrance ko kai a bayyane. Sai take ce, mai riwaya yake cewa, Abdullahi bin Abi Qais kenan, ya ce: kai, alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'a, godiya tabbata ga Allah da ya sanya yalwa da faɗi akan abun, cewa abun babu wani, wato babu wani ba kuntatawa akai, tunda Annabi ya ba da dama ana yi duka biyu gaba ɗaya. Wani hadisi ne ingantacce. Amma idan an zo sallar farilla, kullum azhar a ɓoye ake yin ta, kullum la'asar a ɓoye ake yin ta, magariba akwai wanda ake a ɓoye, akwai wanda ake a bayyane. Rakoyin biyun farko a bayyane, ɗaya ta ƙarshe a ɓoye. Isha'i biyu a bayyane, biyu a ɓoye. Asubahi duka a bayyane, haka aka tsara. To kada wani ya zo kullum ya ci sallah a ɓoye, kuskure ne. Kamar yanzu mata da yawa, mata a gidaje sai kaga suna karatu ba a bayyane ba, kawai kullum a ɓoye. Wannan kuskure ne. Malaman fiqh suka ce duk wanda ma ya ɓoye ma a lokacin bayyana ma akwai sujada a kan shi, saboda ya illata sallar, ko ya bayyana a lokacin ɓoyewa. Akwai kuma wasu masallatai limaman da ladanin da yake bayan su baya jin me suke faɗa. Masu ƙoƙari ne ana jin walar ralin, sai ya zo walar ralin sai ce ralin, sauran fa. To wannan shine abin da ake cewa ana shigar da gargajiya a cikin ibada. Wato ita ibada ana so ka yi ta yadda aka ce ka yi, a yi ta yadda aka ce a yi, a bayyana karatu. Kuma sallan nan da kuke gani yau da gobe, wato tana buƙatar a nuna wa mutane cewa wata ganawa ne suke da Ubangiji. Wannan shine zai ɗauke musu jin nauyinta. Amma yayin da limami ya gina mutanensa, mamunsa, akan kawai su zo su tsaya ne su ta jiransa, sai ya yi ruku'i su ruku'i, ba san me yake faɗa ba, musamman a sallolin da ake a bayyane, to gaskiya ya zalunce su, ya cire musu ɗanɗanon sallar, ya rage musu khushu'i. Lokacin da liman yake karatu musamman a bayyane, ko asubahi ko magariba ko isha'i, Karatun da yake yi kana ji. So lokacin da yake karatun nan kana ji, ana so ka rinka tasirantuwa da abin da yake faɗa. Ya jawo ayoyi na azaba, to sai ka yi ƙoƙari ka gyara mu'amalarka da Ubangijinka. Ya jawo ayoyi na rahama, sai ya ƙara kusantar da kai da Allah don ka daɗa neman rahama daga Ubangiji. Ya jawo ayoyin da suke magana akan aljanna, to sai ka ji lalle rahamar Allah tana da yawa, ka dage da ibada don ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala. So wannan shine manufa ta yin karatu ɗin a bayyane don a tasirantar da masallata su amfana da wannan karatu ɗin. Kuma shine za ga mutum bai gaji ba. Duk surar da liman zai karanta mai tsawo, musamman Allah ya sa yana ɗan cafkan larabci, to zai gane wani saƙo ake faɗa. Amma wanda dinkim ne kawai zuwa yake tsaya riƙe hannunsa yana jiran yaushe za a yi ruku'i, to zai ga abun yi mai tsawo. Kuma ita sallah zance ake a ciki. In an ce zance, ma'ana ana tattaunawa ne, wani lokacin a ta bayani, a jawo ayoyin da suke magana akan halin mutane, don mutane su da shiga hayyacinsu. Wani wallahi za ga ya tashi a sallah, in an yi sallah ya tashi gaba ɗaya jikinsa ya mutu, saboda an karanta wasu ayoyi da suke magana akan laifuffukan shi. Wani lokacin kuma mutum zai zo sallah sai ji kamar abinci aka ba shi ya ci, sai ji shi yana cikin wadata, yana jin daɗi, saboda an yi mai karatun da ya ratsa shi, ya shige shi. To kaga alaƙar, wato mutum yana sauraron me ake faɗa kenan. To kaga akwai buƙatar mu rinka zuwa makaranta don mu rinka sanin saƙon da ake faɗa a cikin zancen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya halatta a sallar nafila, magariba ko isha'i, in wani lokacin ka tashi ka yi a bayyane, wani lokacin kuma ka yi a ɓoye. Akwai hadisi da ya zo aka yi bayani akan bambancin bayyana da ɓoyewa. Hafiz Ibn Hajar ya kawo shi a cikin Bulugul Maram, cewa wanda yake karatun Ƙur'ani yana bayyanawa, kamar mai yin sadaka ne yana bayyanawa. Wanda yake karatun Ƙur'ani yana ɓoyewa, kamar wanda in ya zo sadaka ne yana ɓoyewa. Sai a tambaye ka ce da mutum ya sadaka ya bayyana a gani da kuma ya yi ta a ɓoye, wanne fi? Na'am, a ɓoye. To wannan shine dalilin da ya sa wasu malaman suka fifita janibin a yi shi a ɓoye ɗin. To amma wasu malaman suka ce a'a, ba zargi aka yi akan bayyanawan ba, amma falala a ɓoye ya fi. Sai dai wani lokacin bayyanawan ya fi tasiri ga shi mai karatun, ya sa masa karsashi da nishaɗi a sallar, sannan kuma alal aƙalli ya kori shaidanin gidan shi, ko ba ka bane ba? Sannan in yayi dan Allah kuma babu wani illa. Hatta sadakar ma in dai mutum dan Allah yayi, dan yayi ta wani ya gani, ai ba laifi. Yanzu kamar zakka, ai sadaka ce. Ana so idan mutum ya zo yin zakka i bayyana ta, saboda waɗanda ba sa yi su ga gashi ana yi. Sannan kuma talakawa alƙalli su ga dai alhaji wani ya sauke nauyin shi. Amma kana yin zakka ka tattare ta, ka aika ta can wani wuri, talakawan unguwarku waɗanda suke gefen gidanka baka taɓa ba su ba, ya za su iya ganewa kana yi? Idan an zo ba da labari cikin wanda ba sa ba da zakka, da kai za a lissafa. Ito ba su gani a ƙasa ba yi, ba su gani a ƙasa ba. To wannan shine hikimar. Su anan mutum zai zaɓi abin da ransa yake so kenan. Ya kai wannan karatu a bayyane, ya kuma kai shi a ɓoye. Kun san akwai shaidanu a cikin gidajenmu, muna tare da aljanu da shaidanu. So karatun Ƙur'ani yana da tasirin koran mugun aljan a cikin gida. So yin karatun da za ka yi shi a bayyane, sautinka yana ɗaukaka, yana ratsa gidanka ko yana ratsa ɗakinka, to yana karanta muggan shaidanu a cikin gidanka, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama a hadisi sahihi ingantacce cewa inna shaytana yanfiru min albayt alladhi yuqra'u fi suratul baqara. Lalle shaydan baya zama, yana gudu, yana fita daga gidan da ake karanta suratul baqara.
Duk inda ake yin Bakara shaidan baya zama a ciki. So ku rinka karanta suratul Baqara a cikin gidajenku da sauran surori. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا مسعر عن أبي العلاء العبدي عن يحيى بن جعدة عن أم هاني قالت: كنت أسمع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل وأنا على أريشي. أم هاني take cewa na kasance ina jiyo karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare. Allahu akbar. Annabi yana qiyamul laili, yana yin karatu a bayyane, hatta ina jiyo shi wa ana ala arishi, ina kan gadona. Hadisin Nasa'i da Ibn Majah da Imam Tirmidhi, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Arish, abin da ake nufi da arish shine sarir. Arish sarir, sarir gado. Tana jiyo sautin annabi yana yin karatun sallar dare, tana bacci sai ta ji karatun annabi ya tashe ta. Allahu akbar. Ka duba wannan, masha Allah tabarakallah, fa'ida. Ta ji wannan karatu ne na annabi sallallahu alaihi wasallam tun suna Makka. Lokacin yana karatu a Ka'aba, yakan je da daddare. Wannan Ka'aba da kake zuwa kana dawafi, ya tashi yana kiyamul layl da daddare, yi ta zabga karatu. Tana gidanta tana jewa. To kaga nan ya kamata ka gane waɗanda suke cewa wai karatu wai ba za a sa loudspeaker ba, wai ana damun mutane. Kai, yanzu mutum zai iya buɗe bakin sai ce wai sallah da za a yi karatu da sallah baka saka loudspeaker an damu mutane. To gashi Ummu Hani tana kwance take jiwa annabi yana karatu. Musamman dai wannan wanda yake da sababi, yake da dalili na ilmantarwa, ya mai kyau ne. Amma kamar misalin wanda zai zo da daddare ya kunna lasfika a masallaci kurin ba kowa, a jona waya ko a kunna rediyo kurin, shi ma ladanin yana kwance kawai a ta karatu. To kaga wannan kuma akwai shiga hakkin mutane. Amma dai sallolin nan guda biyar a karam kalla, raunin mu har ya kai ga haka. Haza da'ful iman, ya kamata mu kiyaye. A wajen malaman Shafi'iyya suka ce ai tawassut, kar a daga murya can, kada kuma a yi ƙasa can, ko kuma a daga murya wata rana, wata ran kuma a yi asirrance. A mazhabar Shafi'iyya, yan Shafi'iyya kiyamun lailin su wani lokacin a bayyane, wani lokacin a me a ɓoye. Kai ma kuma za ka iya, tunda hadisan sun zo haka. Yanzu a nan gurin kun ga mun yi bayani akan falalar bayyana karatu da ɓoyewa. To amma kuma ga hadisi mun ji annabi yana yin karatu yana bayyanawa. So wannan me yake nuna mana? Halaccin haka din. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن معاوية ابن قرة قال سمعت عبد الله بن مغفل يقول رأيت النبي صلى الله عليه وسلم على ناقته يوم الفتح وهو يقرأ. عبد الله بن مغفل ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wasallama ranar Fathu Makka yana kan taguwarsa yana karanta inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar har zuwa ƙarshe. Wannan surar na ji annabi yana karanta, yana kan taguwarsa yana karantawa. Allahu akbar. Yace fa qara'a wa raja'a, annabi yana karantawa ya je ya dawo ya kyautata karatun. Raja'a ma'ana yana kaiwa da komowa wajen kyautata sautin shi. Sannan wani wuri mai muhimmanci sallallahu alaihi wa sallama yana maimaita shi dan saboda muhimmancinsa sallallahu alaihi wa sallama. To wannan kenan. Qala wa qala Muawiya bin Qurra laula an yashmi an-nasu alayya. Muawiya ce da ba dan kar mutane su zo su yi cincirundu su taru a kaina ba, la akhastu lakum fi dhalika saut, da sai na ɗauko muku sautin ma, irin sautin da na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, wallahi to da sai na ɗauko muku shi. Aw qala allahan.
Ko allahan. Allahan ana nufin annagm, nagamar da annabi yake yi, irin yadda yake gunji in yana karatun, shine allahan a nan. To da sai na kawo muku, amma na san na fara mutane za su zo su tattaru su ɗauka annabi ne yake karatu, saboda shi kuma wannan ya ɗauke muryar manzon Allah ɗin cap cap, sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda Allah ya ba su dama, wato duk abin da wani yayi suna iya kwafan shi. Yanzu wannan magana tawa da nake, wani in ya ga dama in ya zo ya zauna, wallahi sai ya zo ya rinka, sai wani ya ce ni ne. Wani kuma yanda wani yake karatu, duk yanda yake kwantawa yake ɗagawa yana tashi, to wani in ya zo yana shi ya kwaikwaye shi. Amma malamai na ƙur'ani suna faɗa cewa al-ahsan wal afdal ga makaranta ƙur'ani, kowa ya wadatu da sautinsa, ma'ana kakkai ta kwafan sautin wani. Abinda aka fi so kai ma ka zo da naka sautin. An tambayi Sheikh Abdulrahman Sudais wata rana a wani taro, yaya kake gani dangane da waɗanda suke karanta Ƙur'ani da sautin ka? Sai ce to ba laifi, amma dai da kowa zai yi nasa da shi ya fi. So a wajen malaman Ƙur'ani kowa ya yi sautinsa shi ya fi, ya yi ƙoƙari ya yi nasa shi ma shi ya fi akan ya yi ta koyi da wani. Amma fa ba ce aka yi haramun ba ne, kuma ba ce aka yi in wani ya koyi da wani ya yi laifi ba, amma dai abin da aka fi so to da kaza ne. Allah sa an gane. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا نوح بن قيس الجداني عن حسام بن مسك المسكي عن قتادة قال ما بعث الله نبيا إلا حسن الوجه، نعم، حسن الصوت، وكان نبيكم صلى الله عليه وسلم حسن الوجه حسن الصوت وكان لا يرجع. Wannan bawan Allah Qatada yake cewa Allah fa bai taba turo wani annabi ba kwata-kwata face mai kyakkyawar fuska ne. Allah ya ba wa annabawa kyakkyawan halitta. Me yasa? Ba wai dan su burge mutane ko su alfahari da wannan ba, a'a, sai dan kada wani ya gansu da wata muguwar halitta ya soki manzancin da aka turo su da shi. Sai Allah ya ba su cikakkiyar halitta daidai gwargwado. Babu musaki a cikin annabawa, a turo annabi gurgu ko makaho ba, sai dai daga baya wani abu ya samu mutum. Amma akwai yan ƙananan larurori da Allah yana iya jaraban su da shi. Yanzu kamar Annabi Musa yana da ina ko tsamin baki da ake faɗa, Annabi Musa. Amma alhamdulillah wannan ɗin bai yi illar da yana hana shi isar da saƙon Allah ba, kuma a hakan dai mutanensa suna sauraron sa. To duk da haka amma sai ya nemi Allah ya haɗa shi da ɗan uwansa Annabi Haruna, ya taimaka masa, ya agaza masa a wajen isar da saƙon. Ya ce tun da ɗan uwana ya fi ni fasahar harshe, ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Ya Allah ka buɗe min ƙirjina, in ji Annabi Musa, ka sauƙaƙa min al'amarina, wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ka cire kullin da ke cikin zuciya wannan harshe na. Uqda shi suka ce inar ko tsamin bakin, Allah ka warware min shi. Kaga yana roƙon Allah ya bashi fasaha, yafqahu qawli, ta yadda in na yi magana za su fahimta. Sannan waje alli waziran min ahli, ka sanya min waziri magajina mai taimako na cikin yan uwana. Bai yi shiru ba sai ya faɗa wa yake so a sa, ya ce Haruna akhi, ya Allah dan uwana nake so Haruna. Ka duba yan uwantaka, Haruna akhi ushdud bihi azri, ka ƙarfafa ni da shi, Wa ashrikhu fi amri, kuma ka sanya ni na yi tarayya da shi a cikin lamarina, shi ma ya zama annabi, ni ma annabi, shi ma annabi, dan mu rinka yi maka tasbihi da yawa, mu rinka kiranka da yawa. Innaka kunta bina basira, lalle ya Allah kana kallon mu. Shine Allah a ƙarshen kisa ya ce qala qad utita su'laka ya Musa, ya ce a gaya maka ya Musa an karɓi tambayoyinka, duk abin da ka roƙa din an karɓa. Su'laka daga su'al ne, qad utita su'laka ya Musa. Yace wa laqad mananna alayka marratan ukhra idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu faraja'naka ila ummika kay taqarra 'aynuha wala tahzan wa lita'lama anna wa'dallahi haqq, har dai zuwa ƙarshe. A can kuma ya ce shi a nan Musa ya fito ƙarara ya faɗa, ya nuna gajiyawarsa akan sautinsa, wato harshensa. Ya ce wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Sai can kuma sai Allah ya dada cewa qala sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma. Yace dan uwana Harun ya fi ni fasahar harshe, yake faɗa ya Allah dan uwana Annabi Haruna ya fi ni fasaha, afsahu minni lisanan, ya Allah ka turo shi ya taimaka mun. Me yasa yayi wannan? Yace saboda yana da larura, kuma Allah din ya amsa, ko ba haka ba ne? To amma wannan duk baya tauye wato annabtan su. Larurori yana iya samun su, rashin lafiya, ciwo yana iya samun su. Ya zo a riwaya manzo Allah wata ran ya faɗo akan jaki. Annabi namu dai, annabi sallallahu alaihi wasallam, duka su ma namu ne ko? Yawa, manzo Allah ya faɗo akan jaki, ya hau jaki ya tudu da shi ya faɗo, har ya ji masa rauni, aka je ana gaishe shi sallallahu alaihi wasallam. Yana hawa jaki ko alfadari. To kaga wannan larura tana iya samun sa. Yayi rashin lafiya baya iya zuwa sallah, dole sai dai Abubakar yake yin limanci. Yayi rashin lafiyan da sai dai a yi ranga-ranga a kamo shi, wani ya riƙe kafaɗan nan, wani ya riƙe nan, a ɗauko shi a taho da shi, a shigo da shi masallaci a haka ɗin a ranga-ranga. Amma wannan duka bai taɓa annabtansa ba sallallahu alaihi wasallam. An gane? To kowane annabi Allah yana turo shi da hasan alwajhi, hasan sauti, ga kyakkyawan sauti. Yace wa kana nabiyukum, annabin ku wannan, inji mai riwayar, hasan alwajhi hasan sauti, yana da kyakkyawan fuska da kyakkyawan sauti. Wa kana la yurajji'u, kuma in ya zo karatu baya lahani sallallahu alaihi wasallam, baya barna a cikin karatunsa. Haka Qatada Ibnu Di'ama Ibnu Qatada Ibnu Aziz haka ya ruwaito. To wannan kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyakkyawan sauti a karatu, kai ma ana so ka kyautata. Cikin annabawa wanda ya fi kowa sauti mai kyau mai daɗi kamar yadda ake ruwaitowa, annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Annabi Dawud ba ai kware sauti dai. Wani littafi aka bashi? Zabura ko? Wa ataina Dawuda zabura. Allah ya ce mun ba wa annabi Dawud zabura. Malam, idan annabi Dawud ya zo yana karanta wannan zaburar, komai tsayawa yake saboda sauti mai daɗi da Allah ya bashi. Abu Musa ya zo yana karatu, ya ce annabi ya ce ka wannan lalle Allah ya baka sauti irin sautin annabi Dawud. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Allah ya baka zaƙin sauti kamar sarewa, zaƙi kamar na annabi Dawud. Idan annabi Dawud ya zo yana karatu, har tsuntsaye sauka suke su tsaya a wurin. Ƙwarai kuwa, dabbobi in suna wuce, dabbobi na daji, in ya je daji yana karanta zaburan nan, wallahi sai dai su tsaya kurum. Kiyashi da tururuwa tsaya suke. Aljanu ko dama ba magana, kewaye shi suke. Kowa yana saurara, da masu sallah da marasa sallah, da masu imani da marasa imani. To Allah ya bashi wannan, shi kuma fifiko da Allah ya masa kenan a cikin sauran annabawa. To shi yasa ake so a kyautata karatun. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا يحيى بن حسان قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن عمرو بن أبي عمرو عن عكرمة عن ابن عباس قال كانت قراءة النبي صلى الله عليه وسلم Ibn Abbas ya ce karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam rubbama yasma'uhu man fil hujrati, idan Annabi yana kira'a wallahi wani lokacin wanda yake cikin ɗaki ma yana jiyo shi. Wa huwa fil baiti, shi kuma yana cikin ɗakin Ubangiji, yana ɗakin Allah a Makka kenan, wani kuma yana cikin ɗaki wato zai rinka jiyo shi. Wannan yana nuna Annabi yana yin karatun yana bayyanawa, ko kuma yana ɗakinsa ko yana gidan shi yana karatu, wanda yake cikin wani ɗaki zai iya jiyo shi. Wani lokacin yana yi da ƙarfi, wani lokacin hankali. Manzo Allah ya zo wata rana yana wucewa, kai Annabi kenan da daddare ya tashi yana yin kewaye yana zagaye, sai ya biya ta gidan Abubakar, sai ya ji Abubakar yana ƙiyamun laili. To amma sai ya ji sautin Abubakar ɗin kamar ba a ji, kaɗan kaɗan. Sai ya daɗa kewayawa, sai ya biya ta gidan Umar, sai ji Umar kuma yana karatu kamar zai fasa gida. Sai na Umar kenan. Komai daman zafi zafi ake ya ƙwarai. Da garin Allah ya waye, sai wanda Allah ya ce jiya na ɗan zagaya, kai Abubakar na ji karatunka kana yi amma karatun ba a ji sosai, ka ƙara daga sautin. Sai shiga kuma Umar na biya na ji kana karatu amma sautin ya yi yawa, ka ɗan rage. Wani sahabi a wata riwaya aka ce Annabi ya saurari karatunsa, sai yake cewa tab, ai da gaskiya da na san kana saurare na, da na gyara maka karatun nan, ƙwarai in ƙera shi sosai, in gyara ta yadda za a ce Allah ya bani aljanna. Ba riya ba ne ai wannan, ayi mai kyau Annabi ya ci, ai ba riya ba ne. Babu ma ja fi bukai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke magana akan kukan Annabi. Mun gama da kira'a ko? To jama'a sai mu ƙoƙari mu dan dabbaka a kyautata. Mutum ya zo yin karatu da Allah ya yi shi a nutse a hankali, wanda bai je makaranta ba ya je ya nemi abokinsa ko malami ya ce makamai. Jama'a Annabi yana yin kuka, yana kuka tabbas saboda damuwa da tunanin me yake faruwa ko zai faru a lahira. Idan ya tuno azabar da Allah ya tanadi wa mutane sai sa shi kuka. In ya tuno yadda mutane suka kauce wa Ubangiji sai sa shi kuka. قال حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن حماد بن سلمة عن ثابت عن مطرف وهو ابن عبد الله بن الشخير عن أبيه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي. عبد الله بن الشخير daga baban shi ya ce na je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam na tarar da shi yana yin sallah. Yace wali jawfihi azizun ka azizil mirjali min albuka. Sai na ji cikin sa, wato ciki a nan jawf ana nufin sadr, ƙirji. Sai na ji wani irin ƙara. Aziz din sautul buka. In an ce aziz a larabci, ku lura aziz din da hamza ne ba da ainun ba. To a nan ana nufin as-sautu min al-buka, sautul buka. Sai na ji kirjinsa yana wato shekar kuka kamar yadda ake ɗora tukunya akan ainihin wato a murhu tana raɓaɓɓaka ko tana ɓararraka. Za ku iya tunawa idan aka ɗora tukunya ana tafasa abinci ko tuwo ko wani abu, za ku tana ƙara ko? To irin wannan kukan malam ake jin Annabi yana sallah da daddare yana yin wannan kukan. Ba kuka ne na wayyo Allah na shiga kuma, amma yana yi wato yana haɗiye kukan, muryar tana rawa sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi. Kenan kuka baya ɓata sallah, kuka baya ɓata sallah, sai dai daɗa zayyana ta. Wannan yana nuna mana tsoron Allah da Annabi yake da shi, daman ba sai an yi magana ba. Kuma yana nuna mana halaccin yin kuka a cikin sallah. To amma an hana tasannu. Me tasannu? Yin kukan, kirkirar kukan ba wai ya zo ba, to wannan ba a son tasannu. Sannan kuma yin idan mutum ya yi kuka baya nuna cewa wato yana da barna ne a wajen Ubangiji, maɓarnaci ne.
Shi yasa watakila yake kuka, ko bai da daraja, da yana da daraja a wajen Allah ai da ba zai kuka ba. Akwai masu wannan tunanin. Akwai waɗanda suke ganin cewa rauni ne ma, bai da juriya, shi yasa yake kuka. Ya ta kuka ya ce mace, haka wasu suke faɗa. Na sha gaya muku, alhazanmu an je aikin hajji, wai sun ji limaman na Makka suna kuka a sallah, ko magariba ko isha'i ko azahar, irin su Shuraim kam azahar ma, la'asar ma da ba a jin karatun ma, sai dai ka ji yana ta kuka. To irin tarawihi an zo ana karatun Qur'ani sai ta kuka masallaci. Abin shine wai wani Alaji wai ke cewa ka amma waɗannan Larabawa akwai rauni, abu kaɗan sai kuka, ba su da juriya, shi yasa bakin mutum ya fi ƙarfin zuciya. Wai shi wallahi ya sha jin limaman su zaka ce a zo a yi tarawih a gama ko tari ba wanda zai yi. Ce wannan su ne maza. Allah ya sauwaƙe. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا معاوية بن هشام قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن عبيدة عن عبد الله بن مسعود قال، عبد الله بن مسعود yake cewa, ku ji wani abun mamaki malam na tawadu'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim da Tirmidhi. Ya kira Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud yana cikin sahabbai masu Qur'ani malam. Qur'ani dai Allah ya bashi da cijan nan sosai kuwa. Sai ya kira shi, sai Annabi ya ce da shi, iqra alayya, yi mun karatu. Tawadu'un Annabi, sai ya ce wani ya masa karatu. Amma ka kira ɗanka ce da Allah zo kai mun karatu, ka zauna. Shi karatun Qur'ani ana sauraron sa don a ji daɗi, ana sauraron Qur'ani don a samu mai natsuwa da kwanciyar hankali. Idan damuwa ta dame ka, to shikenan sai me? Sai ka rinka karanta Qur'ani. Wani bawan Allah yana cikin matsaloli na rayuwa sosai, kullun damuwa, baya iya bacci sai da ƙwayoyi. Allah ya taimake shi ya shiga wata makaranta ta Qur'ani. Wala tun da ya shiga makarantar Qur'anin nan, ana karatu ana biyawa bai iya ba, ana yi ana biya ana ba shi je gida. Zaman da yake na ƙoƙarin ya koyi Qur'anin nan, sai Allah ya cire mara wannan bakin cikin da damuwar gaba ɗaya. Da ba baya bacci sai ya allura. Ba ku fahimce ni ba. Kun sani cewa a wannan zamanin akwai waɗanda wallahi ba sa yin bacci sai sun yi allura. Kun sani cewa akwai waɗanda ba sa bacci sai sun sha ƙwaya, baccin bai zo ba. So yana da sirinjai sirinjai, jam'in sirinji, da yake sossokawa kansa don ya samu ya bacci. Wani fa in ya samu ya baccin awa 2 fa, sai ya je gurin likitan sai yana, "My doctor, congratulations." Me faru? "Congratulations, yau na yi baccin 2 hours." A'a kai, alhamdulillah, abu ya yi kyau. Ya yi baccin awa 2 yana murna saboda baya samun baccin. Allah ya ɗauke masa shi. Na ga wani mutum kwanan nan da ya zo yana larurar cewa a taimaka mai da addu'a da waye. Ya ce, "Malam, yau sati na 2, yadda nake ganin rana haka nake ganin dare." In ka ga idonsa yadda ka ga mujiya. Ya ce baccin baya yiwa. Ya ce haka nake zama a rasa me zan yi, in ɗauko wancan aji in buga wannan aji ya ƙi zuwa. Iyalai na duk suna bacci, amma ina zaune ina zazzare ido kamar munafuki. Ka duba akram kallon da Allah yake jarraba mutane. So Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da tawadu'u, yana da kankan da kai, yakan umarci wani ya masa karatu. Abdullahi dan Abu sai ce, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, fa qultu ya Rasulullahi aqra'u alayka wa alayka unzil. Ya manzo Allah, kai zan karanta wa Qur'anin alhalin kai aka sauka wa Qur'anin, kai fa aka sauka wa kuma sauka in karanta maka. Qala inni uhibbu an asma'u min ghairi. Yace ina so ne in ji karatun nan daga wani na. Kaji ni din ina yi, amma ina so in ji shi daga bakin wani na, wani na nake so in ji. To ina waɗanda ba sa so su ji ma Qur'anin kwata-kwata, a motarsa ba a kunna Qur'ani, a gidansa da yaji waya kunna kashe, ba sa so su ji Qur'ani. La ilaha illallah. A wayarsa bai da Qur'ani, yana da waƙe-waƙe, yana da kiɗo, kaɗe-kaɗe kala kala kala, da maganganu na ban dariya da na nishaɗi, yana da su da yawa, amma baya downloading Qur'ani. Website na Alƙur'ani da ake downloading babu masu shiga da yawa, ba damu da shi ba. An fi son a ji kiɗa, a ji waƙa. Mutum a motarsa ya kunna kiɗa, kullum kiɗa, sai ka ce shaidani kullum. Haba a karam kalla.
Ko kara ma ba ka yi ko kara. Ya ce uridu an asma'u min ghairi, ina so in ji shi daga wani na. Fa qara'tu suratan nisa, Abdullahi dan Mas'ud ce na ta karanta mai suratul nisa'i hatta balagtu, har sai da na kai wa ji'ina bika ala haula'i shahida, yani fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Yaya kake ga ka duba ranar da Allah yana tuna ta da annabi kiyama, ranar da za mu zo da kai ko mu zo da dukkan al'ummomi, kowace al'umma mu ce ina shaidanta, ina annabinta. Kowace al'umma ta zo annabinta yana jagorantanta, shi zai zo ya ce sun yi kaza ba su yi kaza ba. Waje ina bika ala ha'ula'i shahida, kai kuma ya manzan Allah za mu kawo ka, kai kuma kai ne shaidan gaba ɗaya shaidun duk annabawan, kai kuma kai ne za ka ba da labari. Malam, annabi Nuhu yana buƙatar shaida annabi, Annabi Musa yana buƙatar shaidar manzan Allah, annabi Dawud yana buƙatar shaidar manzan Allah, Annabi Sulaiman yana buƙatar shaidar manzan Allah. Shine waje ina bika ala haula shaida. Duk al'ummomin nan gaba ɗaya annabi shine zai zo ya ba da shaida, ce ya Ubangiji ka turo mutanen nan, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. To wato wannan ni'imar da girmamawa da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana jin Abdullahi dan Mas'ud ya karanta ta a cikin suratul Nisa'i, kai sai annabi sai fashe da kuka. Qala fara'aitu ayni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tahmilani, sai gashi na ga an idan annabi yana ciccikowa, shine tahmilani, wato suna ciccikowa da hawaye, tasilu dumu'uha, wato hawaye yana ta tsiyaya kullum sai kuka. Ashe annabi yana kuka in yaji Qur'ani. Ai imanin ya kai kana zaune ka ji karatun Qur'ani kullum ka fashe da kuka. Imanin ya kai ko wani yana karanta Alqur'ani wannan karatun ya saka kai kuka. Wannan ya nuna wato kana tare da abin da ake yi din, kana bibiyar abin da ake faɗa, kuma wannan shine riba ko a sallah ko a wajen sallah. So an kawo mana wannan hadisi ne dan a nuna mana tawazu'u na Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana sa a yi mai karatun Qur'ani ya ji daga wurinsa sallallahu alaihi wasallama, kuma yana jin daɗin karatun Qur'ani. Alama ce ta imani mutum ya rinka sha'awar karatun Alqur'ani, ya rinka sauraron Alqur'ani, musamman a irin wannan yanayi da muke ciki, baka samu damar karantawa ba to ka saurara. Baka da lokacin da kake buɗewa kana muraji'a kana tilawa, to ka rinka ji ko a wayarka, ko da an ka kwanta ne zaka dan kunna sai ka bar shi yana yi. Ko da irin tashoshin nan ne, Almajid ko Saudi Qur'an ko sauran tashoshi ake kunna Qur'ani, ko Mishari Rasid Alfasi, tashar Qur'ani ɗin nan, a saka a yi ta ji. Gidan ya ji ana Qur'ani yana tashi a gidanka, yaranka su tashi su ji kullun ɗakin babansu Qur'ani ne. Tarbiyya ce, ko baka ce ku karanta ba, to kamar kana ce musu ka yadda da wannan abun kana so. An fahimci wannan da kyau? Yawwa, kada ka zamanto mai wata ɗabi'a mara kyau wanda zai sa kuma iyalinka ma su fahimci baka da ɗabi'a mai kyau. So wannan yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kuma girmama sahabbansa. Duk wanda Allah ya bashi falala to yana kula da falalarsa, ya bashi matsayinsa, ya ce yi mun karatu. Yakan ce wa Bilal, aina Bilal, ina ladan, ina Bilal? Sai ce ganiyar sai ce arihna biha ya Bilal, ka hutar da mu, sama mana hutu, zo ka kwalla mana kiran sallah. Bilal ya danna kiran sallah, sai annabi ya ce bari mu shiga mu samu hutu. Allahu akbar. Wai a shiga sallar wai lokacin ake samun hutu. Abu na ƙarshe, an yi wani research, an yi wani bincike yanda yake nuna cewa lallai dan adam kwakwalwarsa ma da zuciyarsa ta fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali lokacin da yake sallah. Wato na'ura ce aka sa a ƙeyar wani research ɗin, masu research ɗin suka sa a ƙeyar mutum gaba ɗaya aikin da yake yi. Idan yana tafiya a kasuwa ga yanda kwakwalwarsa take da zuciyar yadda take bugawa da haurawanta da yin kasanta. Idan ya zo wajen aiki ga yadda yake, idan ya zo wajen kaza, idan ya zo bacci ma ga yadda yake. Sai aka sa kuma special idan ya zo yin sallah. Ya zo yin sallah, Allahu akbar, ana ɗaukan da bugun zuciyar da zaman kwanciyar hankalin zuciyar da kuma kwakwalwar gaba ɗaya. Wato da aka yi sai aka samu wato ɗan adam bai taɓa samun, wato ba inda ɗan adam yake samun wani irin yanayi mafi daɗi a rayuwarsa irin lokacin da ya shiga sallah ba. Malam, wannan Turawa ne suka yi wannan abu, ba hadisi yake ba, ai aikace abin ya faru. Suka ce, suke ta wanda ba musulmi ba suke tambaya, suke cewa wai me ake faɗa a sallan nan, menene ake a sallan nan? Wannan ta sa da yawa mutane suka musulunta. Yanayi mai kyau da ake so zuciyar ɗan adam Da kwakwalwar ɗan adam ta zamanto, to babu yanayin da yafi yana cikin sallah, lokacin da ya kabbar sallah, Allahu akbar. Shi yasa muminai sallah ganima ce a wajensu, munafukai kuma sallah wahala ce a wajensu. Sun damu, matsala ce, su suna ganin abu ne mai nauyi. Allah ya gyara mana halin mu, ya sa muna da mu cika da imani. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.